Assalamu alaikum warahmatullah. A karatunmu na yau za mu yi magana a kan yaya ake hukunci da falaki, wato astrology kenan. Da yawa daga cikinmu sun san suna da irin waɗannan application ɗin a wayarsu, amma yaya ake fassara da su ba su sani ba. To da farko zan baka matakai guda uku wanda za ka fara da su domin fara hukunci da astrology, da falaki kenan, musamman wannan application ɗin. Abu na farko, za ka san meye burjai, su ne wannan guda 12 wanda duk yawanci wani ɗalibi ya san su. Abu na biyu shi ne za ka san kaukabai guda bakwai zuwa taran nan wanda su ma yawancin ɗalibai sun san su. To sai abu na uku shi ne sanin ita wannan hai'a ɗin. Meye ne tambarinsu? Misali, wannan wanda nake taɓawa kowa ya gani ya san Shamsu ne, wato rana ce, sannan wannan kowa ya gani ya san Ƙamar ne, wato wata. To a inda matsalar take, guda biyar ɗin nan ne mutane ba sa bambancewa. Ya zama wajibi kowanne sai ka san tambarin shi. Misali, wannan da nake taɓawa wanda yake gidan wato Sarɗan, mene ne shi? Yana da kyau a ce dole sai ka haddace tambarinsu, wanda wannan da kuke gani Mushtari ne. To yana da kyau a ce dole sai ka san yaya Mushtari yake. Sannan wannan da kuke gani ina taɓawa Zahara ce, ya zama wajibi ka san yaya tambarin Zahara yake. Wannan da kuke gani ina taɓawa, wato mai kunnuwa a sama, Uɗarid ne, ya zama wajibi ka san yaya Uɗarid yake. To sannan bayan haka, a ina burjai suke su 12n nan? Ga su nan cikin wannan layin da kuka ga sun zagaye. Idan ka faro, wannan shi ne Himlu, wannan shi ne Sauru, wannan Jauza, wannan Sarɗan, wannan Usudu, Sumbula, ga shi nan har zuwa Hutu. Idan ka ƙirga za ka ga gidaje 12 ne. To wannan kenan, ya zama wajibi sai ka san tambarinsu kafin ka iya bin astrology da zamani, saboda yanzu yawanci karatukan suna komawa ne zamani. To bayan ka san waɗannan, idan ba ka san su ba, to gaskiya sai ka san su kafin ka fara iya hukunci da hai'a. Abu na farko, idan kana buɗe hai'arka ga wani ɗan kibiya nan, to ya zama wajibi ka kalle ta ka ga a ina take. Wato ita wannan kibiyar da ta kalli nan gefen, idan muka duba, sai ka duba ka gani a gidan waye take, waye ne yake mata ɗali'i. Idan muka duba za mu ga ga shi nan Jauza ne, kun gan shi, ga shi nan kamar yadda ina nuna shi, Jauza ne, wato daga ɗan wannan layin zuwa wannan layin, idan muka duba za mu ga Jauza ne. To abu na farko kenan. To yayin da mutum ya zo wajenka, a kan meye ne ya zo wajenka? Wannan ba istihara ce ta agogo ba, misali akwai istiharar da za ka yi ta agogo wacce yayin da mutum ya zo wajenka kawai ka ɗaga agogo ka duba. Idan ka ɗaga agogonka ka duba, za ka duba awwalu sa'a, wasaɗus sa'a, fi akiris sa'a, a ciki wanne ne ya zo wajenka? Misali, yanzu muna 5:30, sai mu ce to ka ga yanzu mun shiga wasaɗus sa'a, wato sa'a ta tsakiya kenan. To meye wannan lokaci yake faɗa a kan meye da meye ya zo wajenka bayan ka san kaukabin wannan lokacin? Idan Shamsu ne, a'a, misali yanzu yau za mu ce yau Alhamis ko, ka ga kenan Mushtari bai shiga ba. To sai mu ce idan Mushtari ne, yaya yanayin sa'ar da ya shigo? A'a, minti 20 ɗin farko ne ko ta tsakiya? Tunda ba maganar muke ba, bari mu dawo kan hai'ar. Misali, mutum ne ya zo maka da maganar aure kuma kana so ka yi hukunci da wannan hai'a ɗin, to yaya za ka yi? Da farko za ka buɗe application na hai'arka, akwai application lite, akwai pro, wato wannan pro ne nake amfani da shi, babban kenan, wanda in ka shiga Play Store sai ka siye shi kusan 20,000 da. Da farko idan ka buɗe, tunda maganar aure muke yi.
Kowa ya san da cewa duk inda aure yake yana gidan bakwai. Saboda haka yayin da ka buɗe hai'arka ya zama wajibi ne sai ka nemi bakwai, dolenka ne sai ka ga bakwai yana wane hali. Idan muka duba bakwai ɗinmu shi ne mizan, to mizan yana ina a ƙasar? Za mu ga ga mizan nan, kun gan shi nan ga mizan. To abu na biyu sai ka nemi shi kaukabin wannan mizan ɗin, shi wannan kaukabin mizan ɗin yana ina shi ma? Sannan sai ka nemi kenan Zahra za mu nema, sai mu ce ai ga Zahra nan, kun gani? To wannan shi ne abu na biyu wanda za ka fara dubawa yayin da ka buɗe hai'arka. Kamar misali idan a kan rayuwa ne, ka ga kenan dole sai ka nemi gidan Himlu bayan ka ga meye ma ɗali'i. Kamar yadda na faɗa, dole in ka buɗe farko nan za ka gani, farko sai nan ya fara magana kafin wani gida ya yi magana, saboda ai shi ya wakilci rayuwar. Misali shi wannan karatun yana tafiya tamkar ramli ne, yayin da ka zuba ramli ya zama wajibi gidan ɗaya ne sarki sai ya yi magana kafin abin da aka zuba ƙasa a kan shi ya yi magana. Misali tun daga gidan ɗaya, yayin da ka zuba ƙasa a kan rayuwa dole gidan ɗaya ya fara magana. In a kan kuɗi ka zuba dole ya fara, dole wannan gidan ɗayan sai ya fara magana. Misali in a kan ‘yan uwa da kamar misali ko irin su ubangida ko irin su ‘ya'ya, misali ka zuba ne a kan rashin lafiya, gidan ɗayan nan sai ya fara magana. A kan aure ne, a kan su gado ne da su wani tsoro da mutum yake ji, a kan tafiya ne, mulki ne, a kan kamar burace-burace, duk wani dai abu da ka zuba ɗaya sai ya fara magana. Saboda haka Jauza sai ya fara magana. Da farko tunda mun zuba ta ne a kan aure sai mu nemi ina Zahra take, ina wannan kai Mizan, sannan sai mu nemo Zahra. To akwai wani abu da ake cewa tafiyar taurari, ya zama wajibi wannan ma sai ka san shi. Tauraro tafiyar nawa ya yi, daga ina yake? Misali bari na ba mu tafiyoyin a taƙaice. Duk wata tafiya da take cikakkiya, to mara, bari mu fara ba mu mara saboda cikakkiyar suna saɓawa. Duk wata tafiya da take mara to tafiya ce mai kyau, amma ban da bakwai. Tafiyar gidan ɗaya dai ba tafiya ba ce, baiti ne. To duk tafiya mara tana da kyau ban da bakwai, bakwai muƙabala ce mummuna. Misali yanzu wannan mizan sai ka duba ka gani misali daga gidan shi zuwa nan yaya misali wannan Zahra ce, za ka duba ka ga daga gidanta na mizan zuwa nan tafiyar nawa ta yi kafin ka yanke hukunci ka ce ai Zahra tana gida mai kyau a yanzu haka. Ya zama wajibi in an zo maka akan aure sai ka nemi ina Zahra take kafin nan ka yanke hukunci, sai ka ce to nan gidan da take gidan Usudu ne, idan muka duba kun ga ga Usudu nan, ita kuma ga ta nan a gidan shi. A'a, to sai mu sake duba karatu na gaba. Ita Zahran a nan ɗin akwai kuma wani abubuwa da ake kira sharafi, hubuɗi, wabali, auji, hariri, musallasa, farihi, ga dai su nan. To sai ka ce to ita a nan ɗin me take yi? Bari mu mana gwari-gwari da Hausa. Akwai gidan da ake cewa idan kaukabi ya je yana farin ciki, akwai inda in ya je yana da ƙarfi, akwai inda in ya je ƙonewa yake, wato an fi ƙarfin shi. Kasancewar lokaci ya hararo mu, za mu tsaida karatun a nan gurin, sai ku tare mu a na biyu insha Allahu za mu ɗora da karatun. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Suleiman Maiduguri, wato wanda aka fi sani da malamin zaure kenan. Sai a tare mu a bidiyo na gaba insha Allahu. Ga masu buƙatar application namu na Ramli sai su mana magana a 081.